أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yau muna ɗauke ne da bayanin da ya shafi tsaro a Najeriya, wadda muka yi take ma wannan jawabi namu da wa za mu gaskata, shugaban ƙasar Nijar ko kuma shugaban ƙasar Najeriya da gwamnatinsa. Wannan jawabi yana da alaƙa da maganganun da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi 'yan kwanaki da suka wuce, gun da ya nuna cewa lallai ta'addancin da ake yi a Najeriya akwai sanin gwamnatin Najeriya ɗin, ko ma a kira da sa hannunta a ciki. Wadda bayan ya yi waɗannan maganganu, aka samu fadar shugaban ƙasa da masu maganganu da yawun shugaban ƙasa suka fito suka ƙaryata wannan magana na shugaban ƙasar Nijar. Sai dai in abun mu ba da gwamnatin Najeriya shawara ne, sai mu ce ba irin wannan ƙaryatawan ya kamata ku yi gare shi ba. Idan ya yi magana ku fito ku ce ba haka ba, to ba abin da ya kamata ba kenan. A aikace ya kamata ku ƙaryata shi. Me nake nufi? Shine a duba a ga abin da ya faɗan ba haka ba ne, amma a daidai lokacin da kuke ƙaryata shi, alhali muna ganin gwamnoni, za ka samu gwamnan da yanzu yake kan mulki yana zargin gwamnan da ya gabace shi cewa shi ya ƙarfafa 'yan ta'adda. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, irin waɗannan zarge-zarge ya gudana tsakanin gwamnoni. Ko ka samu wani gwamna ya kai ƙaran wani sanata cewa an samu wannan sanata da hannu dumu-dumu cikin taimaka ma 'yan ta'adda. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa a Najeriya. Amma kawai yanzu bayan shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi magana, kawai sai ku zo ku ce abin da ya faɗa ƙarya ne? Yana da kyau ku ƙaryata shin, amma a aikace. Idan mutane suka laluba su ga an samu tsaro, an samu zaman lafiya, sai ya zamo wannan yanayin ya ƙaryata shugaban ƙasar Nijar. Amma ba kawai da ya yi magana sai ku fito ku ce ba haka ba ne ba. Irin waɗannan maganganu suna nan da yawa, amma na zaɓi in kawo guda ɗaya in buga misali da shi, kamar yadda yanzu za mu danna ku ji wani Bafulatani gun da yake zargin gwamnatin Najeriya cewa da sa hannunta a ta'addancin da ake yi a nan ƙasar, kamar yadda za ku ji ya ce.
Idan ba gwamnati ta ɗaure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine man, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahillace saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK-47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK-47. Gwamnati ke turowa har muka samu.
To ire-iren waɗannan mutane suna da yawa. Saboda haka ba shugaban ƙasar Nijar ne kaɗai yake zargin gwamnatin Najeriya da wannan ba, har 'yan ƙasa akwai waɗanda suna zargin wasu daga cikin gwamnatin da sa hannunsu a cikin aikin ta'addanci. Saboda haka warware matsala ba shine ku fito ku ƙaryata shugaban ƙasar Nijar ba. Warware matsala shine tunda ku kuka ce za ku iya, aka zaɓe ku, to ku fito ku yi iya bakin ƙoƙarinku wurin koran ta'addanci da kawo zaman lafiya. Kila haka ɗin ya amfane ku ko da wurin zarcewa ne kuwa. Wannan shine zama na farko. Walil kalam tatimma.
Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau abin da muka tashi cikin kwana 2, 3 na tashin hankali tsakanin Nijeriya da Nijar, wanda shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi bayani mai tada hankali akan cewa gwamnatin Nijar, gwamnatin Nijeriya, gwamnati na Tinubu tana so ta yi mata zagon kasa wajen hallaka su, wajen karya tattalin arzikinsu da kafa sansanin sojoji da kuma na 'yan Faransa wanda aka kore su. To bayan wannan fitowa bidiyo na wannan shugaban kasa Tchiani, kuma daga Nigeria hukumomi su ma suka mai da raddi, ba su da hannu a cikin wannan abin da yake tafiya. Yau da safe ma na ga Nuhu Ribadu ya mai da raddi a BBC cewa ba su da hannu a cikin wannan abin. To abin tambaya, daga ina gaskiyar take? Idan mutane biyu in suka yi husuma, to tabbas akwai ɗaya mai gaskiya. Imma masu korafi, imma masu korewa, dole ne a cikin mutane biyu dole a samu akwai wanda ba shi da gaskiya. A farko muna kira ga shugabannin Nijar, duk abin da za ka zargi mutum da shi, to ya zamanto kana da dalilai masu gamsarwa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. A bisa wannan lallai ya kamata a yi bincike mai ƙarfi, kuma ba cece kuce ya kamata a yi tsakanin Nijeriya da Nijar ba. Nijeriya da Nijar kamar baki da hanci ne, kamar ɗan juma da ɗan jummai ne. Wannan dangantakan kar a zo a ruguza mu. Duk abin da ya samu Nijar, in sun tashi ba inda za su shiga sai cikin Nijeriya. Duk abin da ya samu Nijeriya, in mun tashi ba inda za mu shiga sai cikin Nijar. Su ne boda mafi kusa tare da mu. Saboda haka, haka iyaye da kakanni aka tashi. Shi yasa lokacin da ECOWAS ta nemi ta kai yaki zuwa ga Nijar, al'ummar Nijeriya suka ce ba su yadda ba, saboda abin da ya shafi Nijar ya shafi Nijeriya. Akwai auratayya, akwai dangantaka, akwai addini, duk ya hada mu da Nijar. Saboda haka su tsaya su ba da dalilai gamsassu. Wannan dalilai kuma ya kamata a yi zaman kan tebul. Shugaban ƙasar Nijeriya da makarrabansa da shugaban ƙasar Nijar da makarrabansu lallai su haɗu su zauna su tattauna saboda a gane bakin zaren. Su masu zargi ba zai taɓa yiwuwa su yi zargi ya zamanto ba su da dalili ba. Ko kuma in za ku kare kanku, ku kare kanku da dalili. Dalili na anan shine kafin Nijar ta zargi Nijeriya akan Nijeriya tana so ta kawo sojoji zuwa daga Faransa zuwa Nijeriya, mu mutanen Nijeriya mun fara zargin wannan akan cewa Tinubu yana so ya shigo da sojoji daga Faransa. To kaga sai kuma yanzu Nijar kuma ta sake wannan korafi. To ya kamata a zauna a daddale a dubi masalaha, saboda rayuwar 'yan adam ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa muka ɗauko kai waye tukunna, muka yi shimfiɗa mai nisa, kai fa ba komai ba ne. Wani opportunity da ka samu, wani girma da ka samu, wani ɗaukaka da ka samu, to wallahi tallahi idan Allah ya tashi kamuwa baya sassauci. Wa min dalail qudrati Allah ta'ala qudratuhu ala ihlakil mujrimina. Yana daga cikin dalilan kudurar Allah shine kudurarsa a bisa hallaka masu barna, wal intikamu min zalimina, Da kuma sananin kamu da yake yi wa azzalimai. Wala yazunnanna mujrimu aw zalimun anna Allah ahmalahu. Kada wani mujrimi ko azzalimi ya ɗauka cewa anna Allah ahmalahu, Allah ya manta da shi ko Allah ba zai iya ya kama shi ba. Bal amhalahu, a'a, yana jinkirta masa ne. Liyakuzahu aza azizun muqtadir, saboda ya yi masa kamu na shugaba, sarki mabuwayi mai iko. Kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yumli lizalim hatta iza ahazahu la yuflitu. Allah subhanahu wa ta'ala la yumli lizalim, yana saurarawa azzalimi, a bar shi a sake shi yayi abin da ya ga dama, amma iza ahazahu, in Allah ya danke shi, to wallahi ba zai iya kwacewa ba. Amma zai saurara maka, ka yi abin da ka ga dama. Yau kai ne shugaban kasa, ka yi abin da ka ga dama, ka wulaƙanta al'umma, ka samu su sadar rayuwa, duk zai saurara maka. Kai gwamna ne, ka musguna mutanenka, ka cuce su, ka zalunce su, ka yi abin da ka ga dama, zai saurara maka. Amma ran da zai maka kamuwa, wallahi tallahi ba za ka kuɓuta ba. Saboda haka Allah yake cewa, wa kazalika ahazu rabbika iza ahazal qura wa hiya zalimatun inna ahazahu alimun shadidun. Yace haka nan ne ahazu rabbika, kamuwar Ubangijinka yake, iza ahazal qura, idan ya danki alkarya, wa hiya zalimatun, ita wannan alkarya azzalima wanda take so ta zalunci al'umma na wasu ƙasashe daban, to ya shiga taitayinsa, in ji Allah. Inna ahazahu alimun shadidun, kamuwar Allah mai radadi ne, mai sanani ne. Wa ihlakillahi mujrimina wa intikamuhu min azzalimina aksara min an yuhsa. Halakar da mujrimai da kuma mummunan kamuwa ga azzalumai da Allah ya yi wa mutanen da suka gabace mu suna da yawa, ba za su irgu ba. Ina Fir'auna, ina su Hamana, ina su Samudawa, ina su Adawa. Ya ishe mu mu wa'azantu da faɗin Allah, awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu allazina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwatan wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Awalam yasiru fil ardi, wai shin mutane ba su tafi ba ne a doron kasa? Ma'ana ba za su yawo ba ne a doron kasa? Fa yanzuru kaifa kana akibatu allazina min qablihim, su duba yaya makomar waɗanda suka gabace su ya kasance. Wa kanu ashaddu minhum quwwatun, wayannan da suka gabace su sun fi su ƙarfi, sun fi su girma. Amma wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Allah subhanahu bai kasance ba ya gajiyar da Allah wani abu daga sama ko ka a kasa, wai a ce ya fi ƙarfin Allah, ya gajiyar da Allah. Allah ba zai yiwu ba wannan. Innahu kana aliman kadiran, shi Allah masani ne kuma mai iko.
Daga Faransa. Har yana can shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kuɗi daga Faransa domin Faransa ta kafa sansani a cikin Najeriya, a jihohin Sokoto da Kebbi da wani yanki na Borno, wai don a dagula lissafin Nijar ko don a kai mata hari. Gwamnatin Najeriya da sauri ta fito ta musanta wannan zargi, amma in muka lura, wanda ke bibiyar social media ya lura talakawa da yawa sun yarda da wannan magana, har sun shiga tsinuwa da la'anta shugaba Tinubu. A can Nijar kuma na ga wani clip yau da safe wanda ya nuna jiya sun yi wani gangami mai yawa, sun je majalisar dokokinsu suna tsine ma shugaban Najeriya. Jama'a, wannan lamari in mun ɗauke shi da wasa, wallahi yana da matsala. Abin da nake so in ce, abu na farko, wajibi ne a yi bincike kamar yadda Allah ta'ala ya umarni a suratul Hujurat. Irin wannan magana in ta taso yana da kyau a yi bincike. Ko dai ba mu hana ƙasar mu ce hulɗa da kowace ƙasa ba in tana ganin hulɗar za ta amfane mu.
Kuma ba shi yiwuwa don Nijar ta yanke hulɗa da Faransa a ce mu ma Najeriya wajibi ne mu yanke hulɗa da su. Don mu ba alaƙar mai gida da yaron gida tsakaninmu da Faransa. Su alaƙar su kenan, amma Allah ya taimake suka kore su. To mu in mu yi alaƙa, alaƙa aboki da aboki za mu yi, kamar da muke da sauran ƙasashe. Amma duk da haka wannan zargi na shugaban ƙasar Nijar in ya tabbata, to fa shi ma akwai matsala. Domin Faransa ba amintattu ba ne ga harkar tsaronmu ko alama. Bilhassali ma masu bincike da yawa suna zargin rikice-rikicen da muka shiga a Najeriya a tsawon tarihi, suna zargin akwai hannun Faransa a ciki. Tun daga matsalar Biafra, ana zargin su da ba da makami, ana zargin su da horar da sojoji, ana zargin su da kulla makarkashiyar su da ƙasar Ghana wancan lokaci. Daga baya abin da ya faru na Boko Haram, shi ma ana zargin akwai hannun Faransa a ciki. Kai har wannan matsalar talakurawa ta kwanan baya, akwai hasashen cewa Faransa na da hannu a ciki. Shi yasa suka bullo ta ƙasashen Faransa. To na ji daɗi da na ji yau da safe a BBC mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro Nuhu Ribadu yana cewa ya ba da umarni 'yan jarida su yi bincike duk waɗannan wurare da shugaban Nijar ya faɗa, tsakani da Allah akwai sojojin ƙasar waje a wurin. Hukumar Majalisar Koli ta Shari'a Musulunci a Najeriya ita ma ta ba da umarni, ta kafa kwamiti ta duk inda limamanmu da malamanmu suke a wannan yankuna na Kebbi da Sokoto da Borno da ma sauran duk jihohi takwas wanda ke da makwabtaka da Nijar, don Allah su sa ido su bincika a ɗauko mana rahoto idan an ga alamun sojojin Faransa ko na wata ƙasa ma ba Faransa ba a wurin. To kuma an samu bayani a tuntuɓe mu, kuma mu yawaita addu'a.
Nihin wulakanci ba ne, a'a. Tsokaci da shugaban ƙasa ya ba wanda nihin wulakanci ba ne, a'a. Dan a gaya wa talakawa haƙƙinsu ne, abin da ƙasar take ciki tamu da kuma ƙasar su take ciki. Ba da fuska ba ne ta wulakanci ya faɗi wannan magana ko kuma wani tonon asiri, a'a. Abin da ya faɗa galibi mutanen mun sajin shi a bakin su 'yan ƙasai. Amma sai aka samu wasu ministrori da wasu 'yan kuci bamun siyasa, wasu yakubayi suka huto suna mai da murtani. A'a, tunda shugaban ƙasa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya saki wannan sako zuwa ga Tinubu, to Tinubu ya kamata ya huto ya mai da murtani, ba wai ku 'yan kuci ba mu ba. Eh, ku ba ku isa mu karɓi gaskiya a gurin ku ba. Tinubu ya kamata ya huto ya mai da murtani, ya ƙaryata ko ya gaskata. Ko kuma ai kun san inda kotun duniya ta kuma ka shugaban ƙasa mana ku ce ya muku kasafi, a je a yi tono na silili wanda kuma duk 'yan wajen.
Abin da ya fi bani mamaki ni da nake magana, na saba jin wasu daga Najeriya suna zagin Nijar. Na san waɗannan su ne wawayen cikinmu. Na saba ji wasu daga Nijar suna zagin Najeriya, suna faɗin munanan kalamai akan Najeriya da shugabanninta. Na san waɗannan su ne wawayen ƙasar Nijar, domin Najeriya akwai wawaye, haka ma Nijar akwai wawaye, ko ina akwai wawaye. To amma kuma a kowace ƙasa akwai masu hankali, akwai masu ilimi. Karon farko na saurari ɗaya daga cikin malamai daga can cikin 'yan uwa na Nijar yana maganganu, babu ko shakka ban ji daɗin maganganunsa ba. Ba daidai ba ne a wayi gari wanda yake da ilimi ya siffanta kansa da jahilai ko waɗanda ba su da ilimi. Wannan ba daidai ba ne. A matsayin shi na malami, kamata ya waɗanda suka fito daga ƙasar Nijar akan wannan magana suna zagin shugaban ƙasar Najeriya, suna zagin Najeriya, suna tsinewa Najeriya. Tsammanin mu shine wannan malami da ire-irensa malamai su tsawatan masu. Wannan shine zaton da muke daga gurinsu. Domin wanda yake da idon gani ba ɗaya yake da wanda baya da idon gani ba. Yawwa, wannan shugaban ƙasa na Nijar ko sahabi ne in ya magana ai sai an bincika. Ba cewa aka yayi ƙarya ba, kuma ba a iya cewa gaskiya ya faɗa, ba mai iya faɗin haka. Sai idan an tabbatar maganar gaskiya ce ko ba gaskiya ba. To idan aka samu wanda ba su da ilimi suka ɗori kan maganarsa, suka yi ta zagin Najeriya, suka yi ta zagin shugabannin Najeriya, to idan aka samu mai ilimi aikinsa shine ya dawo da su kan daidai, ya nuna musu abin da kuke yi ba daidai ba ne, kun ji daidai, kun ji daidai. Amma sai aka samu malamin shi ma ƙarfafawa yake yi, yana zagin shugabannin Najeriya, yana tsinewa Najeriya, yana cin mutunci ga Najeriya. Wannan sai ya sanya wato girmansa a matsayinsa na malami sai ya ƙasa.
Domin duk lokacin da ka sauka daga kan addini, ko mun girman ka, to girman ka faɗuwa yake, don abin da ya saba wa addini.
Mun shiga cikin damuwa ƙwarai da gaske, lura da yadda muka ga cece kuce ya sake budewa ko ɓallewa tsakanin jamhuriyar Najeriya da Najeriya.
Da Nijar.
Babu shakka irin wannan yanayi da ake ciki bai kamata a sake wato buɗe wani ƙofar da zai haifar da gaba da ƙiyayya tsakanin wannan ƙasashe masu tarihi mai kyau ba. Kuma tarihi na dangantaka na addini da al'ada wadda ke abu guda, to kada mu bari abin ya lalace. Kuma insha Allahu muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara shiga ciki. Babu shakka Nijar ta fidda zarge-zarge da dama wanda har ma da shi harshen shugaban ƙasar Nijar ya yi magana akan abubuwa da dama. To amma Najeriya kuma ta fito ta ce al'amarin ba haka yake ba. Tunda har Najeriya ta ce al'amarin ba haka yake ba, ita Nijar kuma ta ce haka ne. To ai akwai bukatan a samu yadda za a ƙara tattaunawa a sake buɗe ƙofar shiga sulhunta. Alhamdulillahi akwai magabata, akwai shugabanni tsakanin Najeriya da Nijar waɗanda har yanzu suke ganin cewa sulhu shine alheri ga waɗannan ƙasashe masu ɗimbin tarihi, masu albarka, masu fahimtar juna. Ya kamata a ce an sake buɗe wannan ƙofa don ƙara faɗaɗa ba kwamitin mu kawai ba, har a sake shigowa da waɗansu waɗanda za a iya sake zama a dubiya ya kamata kukunce ga zargin da kuke yi. Sannan Najeriya ta ce ba haka ba, kaga sai a ɗauki mataki don sulhuntawa. To amma abin yanzu ya wuce haka har ya kai ga wani bidiyo da muke kallo, 'yan Nijar sun je har zuwa embassy na Najeriya suna ta zage-zage da kiran sunan shugaban ƙasar Najeriya suna la'antansa. Wannan ba daidai ba ne, domin babu yadda za a yi a buɗe ƙofar cin mutuncin shugaban ƙasa sannan kuma su shugabanni na ƙasar Nijar suna kallon haka su yi shiru. Idan suka yi haka ba su yi daidai ba, ya kamata su hana al'ummarsu kar a kai ga haka. Idan har suna tattaunawa ko suna da wani zargi, to zargin ya zamanto tsakanin shugabannin ƙasar Nijar da na Najeriya a nan yadda za a sulhunta. In har talakawa suka kai ga haka, to ya idan talakawan Najeriya su kuma za su fito su ma su irin wannan bore, su ma su dinga la'antar shugaban ƙasar Nijar, domin kowace ƙasa tana da yadda take kishin ƙasanta, take ƙaunar ƙasanta, take ƙaunar al'amuranta. To kaga idan aka buɗe wannan ƙofa sai ya zama an kai ga samar da abin da ba a so a kai gare shi, sai a haifar da gaba da ƙiyayya tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu masu tarihi na addini, masu tarihi na al'ada iri guda. Ina kira ga shugabannin Nijar su ɗauki wannan mataki na hana talakawa kada su je har embassy na Najeriya a riƙa faɗin kalmomin la'anta da zagi ga shugaban Najeriya. Kamar yadda Najeriya kada su bari a buɗe ƙofar da talakawa a Najeriya za su iya ɗaukan wani mataki irin wannan na tsinuwa, na zage-zage ga shugaban ƙasar Nijar. Idan kowace ƙasa ta ɗauki wannan mataki, ya zama zargin da maganganun tsakanin shugabannin ne ake yi, to kaga sai a samu hanyar da za a zauna a teburi a kuma sulhunta. Amma idan abu ya sauko har zuwa ga talakawa ana irin wannan cin mutuncin, to Allah kaɗai ya san inda abin zai iya kaiwa. Saboda haka ina fata shugabannin Nijar za su yi amfani da wannan dama su dakatar da talakawarsu, su ja hankalinsu ga irin abin da muka ji suke faɗi akan shugaban Najeriya, wanda bai kamata a ce an yi haka ba. Kamar yadda su ma Najeriya muke jan hankalinsu kada su yadda a buɗe wannan ƙofa da za a iya samun abu mai kama da haka. Idan har al'amura aka samu shugabanni da maluma masu hankali suka ƙara shigowa ciki, aka ƙara zama, aka ƙara tattaunawa, irin yadda Allah ya taimake mu a baya aka samu nasarar tunani ake a wancan lokaci za a yi yaƙi. Amma Allah ya yi amfani da damar wato shigowar waɗannan maluma, aka yi magana da malaman Nijar da na Najeriya, aka haɗu, aka yi magana da shugaban Najeriya, aka yi magana da shugaban Nijar, kuma Allah ya taimake mu aka samu sauƙi. Har yanzu ma waɗannan maluma In Allah ya yarda ba za mu gajiya ba, wayannan kwamiti da muka haɗu muka tattauna ba za mu gajiya ba, za mu dubi duk hanyoyin da ya kamata mu duba mu kai ga yin sake zama a sulhunta. Alƙur'ani ya ce wa sulhu khair, sulhu shine alkhairi. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, kar a samu wani lokaci da za a ce tsakanin Najeriya da Nijar ana yaƙi ko ana ƙiyayya da gaba da zai kai ɗan Nijar ya kalli ɗan Najeriya yana kallon abokin gabarsa ne, ko ɗan Najeriya ya kalli ɗan Nijar yana kallon abokin gabarsa ne. Allah ka sauƙaƙe mana ganin irin wannan. Ya kamata mu kalli junanmu a matsayin masoya, a matsayin 'yan uwa da tarihi ya tabbatar da wannan 'yan uwantaka. Ba ma tarihi ba, addinin mu ya haɗa mu. Mafi yawan 'yan Nijar kashi kusan 90 da sama da haka musulmai ne, wanda arewacin Najeriya da ma Najeriya kamar da aka sani musulmai su suke da rinjaye. To ai bai kamata a ce an samu irin wannan cece kuce da zai haifar da gaba da kiyayya tsakanin wannan al'umma masu tarihi mai nagarta mai albarka ba.
Yawwa, a karbakallah, na san lokacin da kuka yi wancan tafiyar sai da kuka gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, sannan da kuka je birnin Yamai kuka kuma gana da shi Janar Abdurrahman Tchiani. Ya ka lura da waɗannan shugabannin biyu, shin dukansu mutane ne masu sauƙin kai da za a iya yi musu magana su iya fahimta, kuma suna da manufa da za ta sa waɗannan ƙasashe biyu dangantaka su ta ci gaba da ɗorewa?
A gaskiya yadda na fahimce su, dukkaninsu ai suna da fahimta mai kyau da ƙauna ga ƙasashensu da kuma son zaman lafiya. Idan ka lura, ai shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya zuwa muka yi muka nemi ya ba mu dama don mu shiga ciki, saboda mun ga abin na neman ya rincaɓe a shiga cikin matsala da damuwa. Ka ba mu dama don mu shiga ciki, yace a shirye yake duk abin da kuke ganin zai kawo sulhuntawa da zaman lafiya a wannan ƙasashe guda biyu, ƙasashe masu tarihi, na amince kuma na yadda. Saboda haka kaga shi ya fara amincewa da yadda. Sannan kuma shi shugaba can wato Abdulrahman Tchiani da muka je ya karɓe mu da martabawa da mutuntawa, ya ce a matsayinku na jagororin addini wanda muke girmamawa, muke kallon ku ta hanyar talabijin da makamantansu, yau ga kunan kun zo gare mu, babu yadda za a yi kuce ku yi mana nasiha mu kasa sauraro. Saboda haka a kenan dukkaninsu suna da bukatan sauraron al'ummarsu da kuma samun mafita da zai taimaka wa zaman lafiyan al'umma. Dukkaninsu musulmai ne. Musulunci kuma ya nuna akwai bukatan sulhunta tsakanin al'ummar musulmai. Kai ko da wanda ba musulmi ba da musulmi, Allah ya ku zama ƙasa guda, ai Allah ya ce ku zauna lafiya, kowa ya kiyaye dokoki na addininsa kuma a yi mu'amalar da ya kamata na zaman ƙasa tare. Saboda haka a fahimta ta, wato ana da kyakkyawan wato tunani da zato mai kyau ga dukkan waɗannan shugabanni, kuma in Allah yarda, tunda masu jin nasiha ne, masu karɓar nasiha ne, wannan ya ce ga zargin da yake wa wannan, wannan ya ce al'amarin ba haka yake ba. A sai idan aka bi hanyar da ya kamata za a iya shawo lamarin kuma har a samar da mafita da zai ba da zaman lafiya mai ɗorewa.
Wato duk da alamu akar makalla akwai ma sharrin shaidan a wannan al'amarin.
Babban magana sharrin shaidan ne da sharrin waɗansu mutane da suke neman a samu wannan rashin zaman lafiyan, don su suna ganin buƙatar su zai biya in aka samu wannan rikita-rikita tsakanin shugabannin waɗannan ƙasashe. Idan rigima ya balle, to su suna kallon wato wata biyan buƙatar su za ta samu ta wannan hanya. Muna fatan kada Allah ya biya musu buƙata ta hanyar da zai haifar da rigima da kashe-kashe da zub da jini da tashin hankali da gaba da kiyayya tsakanin waɗannan ƙasashe masu albarka.
Wato a ƙarshe akar makalla, wannan ya nuna shi wannan kwamiti na waɗannan manyan malamai ka iya in aka samu dama sake duba wannan al'amari don saboda a kashe wannan wutar da take neman kunnuwa.
In Allah ya yarda, yanzu ba za mu bari ba, za mu kira juna mu sake tattaunawa, mu samu shawaran ƙwararru ta ina za mu iya sake shigo a cikin wannan lamari don ya ƙara ba da ainihin wato cikakken zaman lafiya mai nagarta. Kamar da na faɗa, Ba mu kaɗai ba, waɗanda duk muke tunani suna da tunani mai kyau za su iya taimakawa, daga sarakunanmu, daga tsoffin shugabannin ƙasa, daga tsoffin duk waɗansu waɗanda suke da hannu cikin a taimaka a samu cikakken zaman lafiya, za mu yi ta tuntuɓar juna, ba za mu bari abin ya yi nisa har ya kai ga wannan lamari ya ƙazance ba.
Alhamdulillah. Akar makalla, duk da na ce a ƙarshe, idan aka zaga jihohin Najeriya da dama za ga akwai al'ummar jamhuriyar Nijar, haka ma akwai 'yan Najeriya a Nijar. Wasu ma suna cewa wasu 'yan Najeriya ma asalin su ai 'yan Nijar din ne ma. Wato kamar kawai ma dai wani abu ne, wai menene ake cewa ne ma, rashin fahimta ce kawai take sa ake ganin kamar ƙasashen biyu ma daban-daban ne.
Ai ƙasashe ne guda, ɗan juma ne da ɗan jumai, kamar yadda ake ta faɗi. Najeriya da Nijar ba yadda za ka raba su. Ko waɗanda muka je tattaunawa da muka shiga Nijar, daga cikin abokanan tafiyarmu akwai Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, yana aure da 'yar Nijar. Akwai Sheikh Karibullahi Nasiru Kabara, suna da alaƙan auratayya tsakaninsu da 'yan Nijar. Kowanne aka taba. Akwai Sheikh Kabiru Haruna Gombe, sakatare jiran namu Muhammad Kabiru Haruna Gombe, yana da alaƙa da auratayya daga can. Kowanne daga cikin musu da aka samu akwai dangantaka tsakanin can da nan. Hakanan su ma maluman da aka fara bayani, shi kansa shugaban kasan, prime minister, wane ne, kowanne sai ka samu akwai alaka. Akwai wanda a nan Najeriya yana da matsayi ya kai kusan na minista, akwai ɗan uwansa a can Nijar shi ma yana da matsayi mai kama da irin haka a wancan gwamnati. To ta yaya za ka raba wannan al'umma? Saboda haka al'umma ce waɗanda Allah ya riga ya haɗa mu, ya sanya mu. Kawai dai an raba ƙasar ne saboda irin ainihin wato ka'ida na bature da ya zo. Amma har yanzu in ka je bodan waɗannan ƙasashe namu, za ka samu a boda na kusa-kusa ana amfani da kuɗin Najeriya, a can kuma ana amfani da kuɗin Najeriya, a nan ma boda na kusa ana amfani da kuɗin Nijar. Haka nan abubuwa gashi nan. Saboda haka don Allah muna kira ga shugabannin nan namu su kai wato hankali nesa, kada su buɗe ƙofar da zai haifar mana da abin da zai sanya wannan dangantaka da aka santa da daɗiya mai albarka da zamanto ta zamanto kuma ƙiyayya da gaba. Allah ka kiyaye mu ga wato ganin irin wannan.
Amin, amin. Akar makalla, muna yi wa wannan kwamiti na malamai fatan alheri. Allah ya ci gaba da yin jagora.
Muna godiya, muna godiya, muna yabawa gare ku, kuma muna fatan sauran 'yan jarida su taimaka wurin yada alkhairi. Su ma maluman mu na can ƙasar Nijar muna kira gare su da fatan za su ɗauki matakan duk da za su ɗauka su ga cewa ba a bar wannan abu ya ci gaba da tafiya ba, domin kada ya haifar da abin da zai zamanto ba shi da daɗi.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Yau muna ɗauke ne da bayanin da ya shafi tsaro a Najeriya, wadda muka yi take ma wannan jawabi namu da wa za mu gaskata, shugaban ƙasar Nijar ko kuma shugaban ƙasar Najeriya da gwamnatinsa. Wannan jawabi yana da alaƙa da maganganun da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi 'yan kwanaki da suka wuce, gunda ya nuna cewa lallai ta'addancin da ake yi a Najeriya akwai sanin gwamnatin Najeriya ɗin, ko ma a kira da sa hannunta a ciki. Wadda bayan ya yi waɗannan maganganu, aka samu fadar shugaban ƙasa da masu maganganu da yawun shugaban ƙasa suka fito suka ƙaryata wannan magana na shugaban ƙasar Nijar. Sai dai in abunmu ba da gwamnatin Najeriya shawara ne, sai mu ce ba irin wannan ƙaryatawan ya kamata ku yi gare shi ba. Idan ya yi magana ku fito ku ce ba haka ba, to ba abin da ya kamata ba kenan. A aikace ya kamata ku ƙaryata shi. Me nake nufi? Shine a duba a ga abin da ya faɗan ba haka ba ne. Amma a daidai lokacin da kuke ƙaryata shi, alhali muna ganin gwamnoni Za ka samu gwamnan da yanzu yake kan mulki yana zargin gwamnan da ya gabace shi cewa shi ya ƙarfafa 'yan ta'adda. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, irin waɗannan zarge-zarge ya gudana tsakanin gwamnoni. Ko ka samu wani gwamna ya kai ƙaran wani sanata cewa an samu wannan sanata da hannu dumu-dumu cikin taimaka ma 'yan ta'adda. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa a Najeriya. Amma kawai yanzu bayan shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi magana, kawai sai ku zo ku ce abin da ya faɗa ƙarya ne? Yana da kyau ku ƙaryata shin, amma a aikace. Idan mutane suka laluba su ga an samu tsaro, an samu zaman lafiya, sai ya zamo wannan yanayin ya ƙaryata shugaban ƙasar Nijar. Amma ba kawai da ya yi magana sai ku fito ku ce ba haka ba ne ba. Irin waɗannan maganganu suna nan da yawa, amma na zaɓi in kawo guda ɗaya in buga misali da shi, kamar yadda yanzu za mu danna ku ji wani Bafulatani gunda yake zargin gwamnatin Najeriya cewa da sa hannunta a ta'addancin da ake yi a nan ƙasar, kamar yadda za ku ji ya ce.
Idan ba gwamnati ta ɗaure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine man, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahilla ce saniya aka san shi da ita sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK-47. Bahilla ce bai da makera da zai kera bindiga AK-47. Gwamnati ke turowa har muka samu.
To ire-iren waɗannan mutane suna da yawa. Saboda haka ba shugaban ƙasar Nijar ne kaɗai yake zargin gwamnatin Najeriya da wannan ba, har 'yan ƙasa akwai waɗanda suna zargin wasu daga cikin gwamnatin da sa hannunsu a cikin aikin ta'addanci. Saboda haka warware matsala ba shine ku fito ku ƙaryata shugaban ƙasar Nijar ba. Warware matsala shine tunda ku kuka ce za ku iya, aka zaɓe ku, to ku fito ku yi iya bakin ƙoƙarinku wurin koran ta'addanci da kawo zaman lafiya. Kila haka ɗin ya amfane ku ko da wurin zarcewa ne kuwa. Wannan shine zama na farko. Walil kalam tatimma, mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.